Ya Shehu Tijjani ya riga ya gama magana shi. Yace duk abun da aka kawo aka ce muku a cikin ɗariƙa na, ku sa shi da mizanin shari'a. Abin da na yi in ya dace da Alƙur'ani, ya ce ni ne na faɗa. In bai dace ba, ku zubar da magana ta da suke cewa ni na yi, ku kama Alƙur'ani. Kaga saboda haka duk wani abin da kaga an shigo da shi sabo ne. Wannan kaɗe kaɗe ɗariƙan Tijjani ba ta san kaɗe kaɗe ba. Ɗariƙan Ƙadiriya da sauransu suke tare da wannan abu. Amma ya za ka yi, zamani ne yanzu kowa yana ganin zai iya yin abin da ya ga dama. Ka gane kenan. Amma da yake kiɗa shi, kamar yadda malamai suke faɗa kullum, shi kiɗa ba za a ce masa haramun ba sai abin da ya tara ne. Don mutum yana kiɗan, yana ƙara kiɗan shi, yana karanta abubuwa masu kyau, kaga wannan abun shi ne. To haka yi ta bari shi kenan sai abu. Amma ɗariƙan Tijjaniya kwata-kwata ba ta san kiɗa ba, kowane irin kiɗa ba. To lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Kuma mu tun da muka tashi kowa ya san Tijjaniya, idan kaga ana kiɗa to ba Tijjaniya ba ne. Ta Ƙadiriya ne a cikin ɗariƙoƙi su kuma irin nasu kenan. Aka shigo da wannan abubuwan, gaskiya duk sabbin abubuwa ne. To amma tun da wannan ba wani abin nan ba ne, tunda suna yin kiɗa suna yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba sa irin abubuwan da ya zama haram a lokacin kiɗa.
Ana shirya wannan taro na zikiri na shekara misali, wanda akan haɗu a yi abubuwa na addini tare kuma da yi wa ƙasa da kawuna addu'a misali. A wannan shekara Allah cikin ikonsa gashi lokaci ya sake dawowa. Na farko ma kan kalla, wani sako ake so al'ummar musulmi su fahimta dangane da wannan taro na zikiri da ake haɗawa duk shekara?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Sunana Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shugaban gidauniyar Sheikh Dahiru Bauchi na karatun Alƙur'ani da ilimin addini. To alhamdulillah, zikiri kan daman aikin 'yan ɗariƙa ne. Muna yin zikirin Juma'a duk sati. Yana ga cikin sharuɗan Tijjaniya lazimi da wazifa da zikirin Juma'a. To shi daman aka zo duk mukaddamai yawanci suna zawiyoyinsu. Amma ranar Juma'a duk sai a taro a zo babbar zawiya a yi zikiri. Haka normal aka saba a ɗan yi faɗa ce wataƙila ma samun baƙi sun zo. To wannan muka fara sani. To a shekarun baya da suka wuce dai wanda aka fara ɗin da ya zama abun nan shine shekaran da aka ce mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah ji kanshi, shi ne ana bikin ya cika shekara 50. To sai shehi namu ya zo ya same shi, ce to kowanne suna ba da irin taimakon su, ni ina ganin namu taimakon sai a ba mu wata ranar Juma'a za mu haɗa dukkan mukaddaman Najeriya su zo mu haɗu a nan mu yi zikirin Juma'a, mu yi maka addu'a, sannan mu sa ƙasa kuma cikin addu'a. To kaji farawa kenan. To sai zama ana yi duk shekara Juma'a ta yi ta farko sai a zo nan fadan mai martaba sarki sai a yi duka shehunne su haɗu duka kowa dama yadda aka saba kawo shehunne daga Senegal su faɗakar da mutane. To shi kenan sai abu ya zama yanzu kan ya zama kamar wata al'ada ce ta mahaɗa da dukkan shehunne inda za su haɗu a yi zikiri a yi addu'a wa ƙasa ne Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya. Lokacin abun ya tafi yayin da yake har sarakuna akwai na sarkin musulmi ma ya taɓa zuwa su biyu. To duk da haka aka fara, to shine sai abun ya faɗaɗa. Aka fara yi a Bauchi, ana yi kuma yanzu a ko'ina. Amma shi ya ce zikirin yanzu ana son a saka Najeriya da al'ummanta cikin la ilaha illallah. Wanda Ubangiji ya faɗa, man qala la ilaha illallah dakhala hisni, man dakhala hisni amina min azab. Duk wanda ya ce la ilaha illallah ya shiga kiyayewa na. Duk wanda ya shiga kiyayewa ta kuwa ya aminta daga azaban Allah. To wannan shine sirrin. Ya zama yanzu ko ina ma ana yi insha Allah.
Kamar kan kala, kamar yadda al'amarin yake, akan gayyato ne 'yan uwa daga kowane sassa na Najeriya har da wajenta. Kamar a na wannan shekara akalla kamar akwai adadi na mutanen da ake zamanin za su halatta?
Eh to gaskiya wannan yanayin yadda abin ya zama da ƙarshen sai ya zamo tsarin ba kamar irin da da ake tura su zo din ba. To bana dai gaskiya muna da ɗan Shehu Hassan Cisse, halifansa shine shi Allah ya sa yana nan mun tare da shi, sannan kuma dukkan zawiyoyi na ƙasa hakika mun samu wakilci, muna da duka zawiyoyin manya dai mun samu wakilci daga gare su.
Mafi akasari akan kala muka ɗan koma abin da ya shafi Sauran 'yan uwa a cikin sha'anin ɗariƙar Tijjaniya, musamman matasa, wanda komai akan ce su ne ƙashin bayan tafiyar kowane al'amari.
Ƙwarai da gaske.
Abubuwa da yawa suna faruwa, suna kan faruwa da matasa yanzu. Ya aka ga ake kallon yanayin yadda matasa suke al'amuransu? Akwai abubuwan da ya kamata a ƙara jan kunnensu su mai da hankali?
To wallahi dama ka sai su ɗariƙa ce na farko yasa da zamanin da ba sa ba wa yara. Da ɗariƙan Tijjaniya sai mutum ya tsufa kaɗan abun nan ake ba shi, saboda lokacin ya shiga cikin hankalin shi da sauransu. Saboda irin azkaran da ake yi. To ƙarshe kuma da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya zo ya faida ta, ya zama kowa da Maiduguri, har yanzu Maiduguri masallatan su za ga ana wazifa da asuba, ana zikirin juma'a da yamma, amma za ga dattawa ne kaɗai ke haɗuwa. Amma da Shehu Ibrahim ya zo sai ya buɗe abin ta zama faida, ya zama kowa ma ana shigar da shi. To ni na ganin matsalan da ta samu da samari matasa, akwai ainihin tarbiyyar da ake yi na ɗariƙa ɗin. Suka zo suka samu kansu yanzu ba sa irin wannan tarbiyyoyin ba. Don me? Sai aka ɓata abun. Sai waɗansu je suna ba da waɗansu azkaru, sai ga yara suna tara gashi suna yi wai sun sai a ce sun yi azkaru, sai aka ɓata abun, aka ɓata masa suna, sai ya zama kamar kowa yana gudun abun. Amma ainihin tarbiyyar nan ita ce kamar da ka shiga ɗariƙa kuma baka tarbiyya. Don me? In ka shiga tarbiyyar nan hankalinka zai daidaitu. Wata ran mun yi tafiya da shi haji, wani yaro samari, sallah sallah cikin dare, tashi ibada. Ya shi ya ce masa, "Kai ɗan ɗariƙa ne?" Ce ashe ya zo ka shiga ɗariƙa. Saboda kar ka irin wannan mutum yana sai ta ganin kansa. A gane bai samu tarbiyya, ta gani a shi kaza shi kaza. To daga ya shiga ɗariƙa, da ya shiga tarbiyya kenan, yana ladabi yana sauransu. Yana cikin ga cikin abin da ya samu matasa. To yanzu yawancin su ba su yi tarbiyya ba gaskiya irin na ɗariƙa. Suna kiran ɗariƙan ne kawai, suna ta askaru, ba su yi tarbiyya ba. Amma ai dokokin ɗariƙa yana cikin su cewa in kana gaban shehinka ba an ce ko motsi ma kar kai ba. Ko wato kamar gawa ce a gaban mai wanke ta. Ya zo mai ladabi, ka ji abin da shehi zai. Tunda shehin nan ba zai taɓa gaya maka abin da ya saba abin da Allah ya ce ba. Duk umarnin da zai baka na Allah ne. To sai ka tsaya a wajen ka sa hankalinka a tarbiyyance. To yanzu abubuwa sun yawa, mutane suna ta ganin har su ma sai mutane suna ta ganin harkokin kai, abun ya rikice yanzu. Da ɗaliban ma so suke su zo wajen shehi suna hidima da waye. Yanzu a shehunan ne ma ake nema su yi hidima. Sai ka ji mutane ce wallahi shehunan nan ba sa ba mu aiki sai ƴaƴansu kaza. Ka gane misali irin wannan. To ai ba haka ba ne, shi shehi kan ya zo ya saka shi shehi kwata kwata bai kamata shi ya nuna maka harkar duniya ba. Ka je ka koyo duniyanka, shi tarbiyyan addini ka ne zaka zo ka nema a wajen shi. To duk irin wannan abubuwan mutane ba za su kanta shari'ar ɗariƙan ba, kan littattafan ɗariƙan ba, ka gane ana ta abun kamar zafin kai. Mu a ɗariƙa muna da ladabi, hatta magana ba za ka yi ba da ɗariƙa sai da izinin shehunan. In ba ka samu izini ba za ka har magana ba, ko ka san abu shiru za ka yi tukuna. Kana jira a maka izini, misali ake faɗa, shine ɗariƙan gaskiya. Amma yanzu abun ya shiga wani iri, yanzu ana ta rikici yan ɗariƙan, kaga wannan yana cewa wannan yan ɗariƙa ne fa duka. Sai ka ji wannan yana sai aka mai da abun kamar fans. Shi kenan wannan ya ce amma ɗan ɗariƙan asali wanda ya ɗariƙan Tijjani wanda zuciya take safi kwata-kwata wannan abun bai san su. Shi ya zo ya sallan sa ya askarun sai tashi ya tafi. Amma dai insha Allah ma nan ma ta shan kan abu ma muna ganin Allah yadda kamar yadda ka faɗa. In Allah yadda za yi Allah taimake mu, Allah ba mu sa'a saboda daidaito da kansu wa'an dai ma ta ƙoƙari insha Allah.
Kamar kan kala ƙarƙashin wannan gidauniya da ake shugabanta shekara da shekaru. Ya zuwa yanzu, kamar kan kala me za a iya cewa wasu nasarori da aka samu da wasu ayyuka da aka yi, musamman abin da ya shafi 'yan uwa Tijjana da sauran musulmai gaba?
Wallahi alhamdulillah an samu, mu kullum cikin abun mu tafiya gaba yake. Da makarantun mu za ka samu mun taɓa yin shekaran da na yi sauka mu uku ne ko mu biyu ne. To yanzu a shekara muna saukar da yara sama da 3,000 mahaddata Alƙur'ani. Wanda duk shekara sai an samu dan madam, sai an samu wayannan adadi din, wanda kuma ƙasa da shekara 15 suke. To kaga an samu ci gaba. Ɗariƙan Tijjaniya kuwa dama shi yana yawo kullum na ci a shiga ɗariƙan Tijjaniya, shi ita ma ga ta nan ana ta yi. Mu a wajen mu ɓangaren wallahi muna ganin ci gaba. Muna gode wa Allah.
Galibi kala al'ummar, sauran al'ummar musulmi waɗanda a inda suke rayuwa, tuyo abubuwan rayuwa irin su makarantu, ilimi mai zurfi bai je musu ba, musamman 'yan uwa Fulani da suke gurare daban-daban. An taɓa kallon su irin yadda waɗannan suke rayuwa a kan kala da kuma irin tallafin da aka tunkare su da shi?
Mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation ma da wannan program tun tuni, ba yanzu ba. Yan mutanen Fulani nan suna kawo mana yaran su su haddace Alƙur'ani. A cikin su muke ɗaukan ƴaƴan su je su kafa makarantar Qur'ani. To muna wannan ƙoƙari. To abun ne yanzu ya zo ya lalace. Fulani masu asalin, masu gaskiyan su ake, sai ka zo ko mutum sali yana zaune, sai ka zo ka ji an ce su ne cikin ƴan ta'adda, su ne ka gane, duk aka rikita abun aka lalata. To kuma daman wani shiri ne dai na haka, muna roƙon Allah ya kawo ƙarshe. Amma mu program ɗin mu alhamdulillah.
Yadda duniya ta sani, lazimi da wazifa da zikirin juma'a shine ɗariƙar Tijjaniya.
Ƙwarai da gaske.
Kuma akwai wasu mutane da suke mana kallon cewa muna bijiro da wasu abubuwa musamman a cikin ɗariƙa. Ya za ka baranta ɗariƙar Tijjaniya da irin waɗannan abubuwa da kuma kira ga matasa musamman masu waƙe-waƙe da sauransu don ganin cewar an hau layi?
Gaskiya inda ka faɗa ɗariƙan Shehu Ahmad Tijjani lazimi ne da wazifa da zikirin juma'a, mu abin da ya bar mana kenan. To duk wannan da ake ta ƙirƙira, Shehu Tijjani ya riga ya gama magana shi. Yace duk abin da aka kawo aka ce muku a cikin ɗariƙa na, ku sa shi da mizanin shari'a. Abin da na yi in ya dace da Alƙur'ani, ya ce ni ne na faɗa. In bai dace ba, ku zubar da magana ta da suke cewa ni na yi, ku kama Alƙur'ani. Kaga saboda haka duk wani abin da kaga an shigo da shi sabo ne. Wannan kaɗe kaɗe ɗariƙan Tijjani ba ta san kaɗe kaɗe ba. Ɗariƙan Kadiriya da sauransu suke tare da wannan abu. Amma ya za ka yi, zamani ne yanzu kowa yana ganin zai iya yin abin da ya ga dama. Ka gane kenan. Amma da yake kiɗa shi, kamar yadda malamai suke faɗa kullum, shi kiɗa ba za a ce masa haramun ba sai abin da ya tara ne. Don mutum yana kiɗan, yana ƙara kiɗan shi, yana karanta abubuwa masu kyau. Kaga wannan abun shi ne. To haka yi ta bari shi kenan sai abu. Amma ɗariƙan Tijjaniya kwata-kwata ba ta san kiɗa ba. Kowane irin kiɗa ba. To lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Kuma mu tun da muka tashi kowa ya san Tijjaniya, dan kaga ana kiɗa to ba Tijjaniya ba ne. Wata Ƙadiriya ne a cikin ɗariƙoƙi su kuma irin nasu kenan. Aka shigo da wannan abubuwan, gaskiya duk sabbin abubuwa ne. To amma tun da wannan ba wani abin nan ba ne. Tunda suna yin kiɗa suna yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba sa irin abubuwan da ya zama haram a lokacin kiɗa. Wataƙila wannan nishaɗantarwa, ka san ɗan adam, in ɗan adam ɗin da ka gan shi yana son nishaɗi. Sai wanda Allah ya kiyaye. To kaga nishaɗin cikin sunan Allah sai su cigaba da yake kiɗa suna yi suna kiran sunan Allah.
Makarantu da shehi yake da su da Allah suna ƙarshen wannan gidauniya da suke ba wa ƙananan yara tarbiyya da haddan Ƙur'ani a ƙananan ƙanƙantar shekaru.
Gaskiya ne.
Wannan yana nuna cewar a faɗin Najeriya akwai irin wannan makarantu ne?
Sosai, mu yanzu dai ma ɗari kusan makarantu sun kai wajen 700 irin wannan cikin ƙasa. Amma kuma gaskiya duk zawiyoyin Tijjaniya yanzu yawanci suna da irin wannan makarantu. To shi yasa jiya muna magana da waɗansu irin samari na nace ai ku ba ku gane ba ne. Yanzu kamata ya zo saboda gaba ya kamata kullum ana samun ci gaba, ana komawa baya ba. Mutane zo su ce ana rabuwan kai, ana rabuwan kai, ana rabuwan kai, ka gane? To ina aka raba kai? Misali, mun haɗu a lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Ko mun fito muna da abu da yawan zikirin Allah, mu da tunaninmuka masu kyau. To kamata yanda ka faɗan nan samari su zo su haɗu da shehunai. Eh? Ya za ta tafiyar ta, ya za a taimaki. Misali yanzu kamar a ce Tijjaniya gaba ɗayan mu a Najeriya syllabus ɗin mu iri ɗaya ne. Alƙur'ani da ilimi komai namu iri ɗaya ne. Saboda wannan haɗin kan da za mu yi shine zai ƙarfafa wanda ba su da ƙarfi. Kuma ba ƙi ba. Ka buɗe makarantar ka kana naka ne ma shi ƙara Usman Bauchi, Usman Bauchi na nawa, kai ma shi ma ka gane. Amma dai ya zama abun yana da ma kamar dai boko ba duk syllabus yanzu kawai na kaje guda ɗaya ba ne. To kamata don me, don mu ƙara ci gaba kullum. Yanzu mun yi wannan, next kuma me za mu yi, next kuma me za mu yi. To amma yanzu kullum zero zero, yara su suna ganin cewa kamar suna da wani tunani, a gane kenan, na wani abu na ta wanda babu. Ya kamata su zauna su koya daga tsofi abun duk mai don kar bayan yayi ƙarfi. Amma ya zauna da wannan ya samari sun yi nan, shi kuma tsoho in baka tambaye shi ba kai ba zai ma baka abin da yake da shi ba. To kaga ana samun hasara kenan. Amma alhamdulillah mun fara shan kansu samari samari, muna ga su fahimta ba abun da zaka je kana fitarwa kai kaɗan ka ba ne. A baka ɗariƙan Tijjaniya watan ba don ma wasa da ake ba, ai kamar gwamnati ne. Baka isa yanzu kawai don kai kana aikin ɗan sanda ka shigo ka ce police sun ce kaza ba, ka isa.
Ba sai an maka izini ba. Aka Tijjaniya baka isa ka fito ka ce Shehu Tijjani, kai dai littafin sa ka karanta, amma ka kawo wani ra'ayi ka ce Tijjani da sunan Tijjaniya, wa ya saka? Mutane wajen miliyoyi da yawa, yaushe kuka zauna aka yi shawara aka ga ya dace a yi wannan magana? Mutane su gane tafiyar, duk da ka ce kai ba Tijjani ne, ka haƙura ka dawo a yi harkar Tijjaniyar asali. Tijjaniyar na ita ce ta inda ka shiga. Kuma Shehu Tijjani da sharuɗan shi ya faɗi abubuwan ɗariƙar shi. Saboda haka in ka zo kana shigar da wani abu, in ka zo kana shigar da wani abu ko wata magana, to kaga wannan taka ce. Amma alhamdulillah muna samun ci gaba, muna samun ci gaba irin wannan abubuwa.
Waɗannan kalamai da shi ya yi, wasu za su iya cewa kamar akwai rashin gamsasshen tafiya a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya a ɗariƙar. Ko za a ƙara mana haske?
No, tafiyan mu ba ma wanda ya kai mu haɗin kai, haɗiya waje ɗaya, haɗin Tijjaniya. Don yanzu misali mun ce za mu yi zikirin Juma'a a nan garin ko, to yanzu ba mu san adadin mutanen da suka zo ba. Saboda mun ce Tijjaniya ita ta haɗa mu. Amma laban ka tana wata ba Tijjaniya ba ne, wani sha'ani ne daban ya raba mu, je mu ta suru. Amma Tijjaniya ai kamar da shi duk mai rikici ko rikici kake dan yana shigowa nan kowa ya san waye. Wanda ake faɗa din. Ka gane? Wanda ake cewa rikici din. To yanzu kowa ya san kanshi. Saboda haka ba kai dai kawai muna son samari su ƙara kawo kansu, su zo su yi haƙuri a haɗu da dattawa, a samu ilimin Tijjaniyar da tsarinta na Tijjaniya. Na babu ana yi za a yi ta faɗan su. Yanzu misali, a zikirin juma'an da za mu yanzu a gidan Sarki Aminu, sai na ga in kana karanta kai, Malam Ibrahim ɗin ya cika raba kan 'yan Tijjaniya, shi kullum ya riga raba kan 'yan Tijjaniya. To misali ni kam ai Sheikh Dahiru Usman Bauchi nake aiki ko? To ni ba da wani abu a ciki. Harka ce ta Shehu Ɗahiru yanda ya taso nan tuntuni har yanzu abin da nake nan aikinsa ne yake. Kuma yana raye alhamdulillah, da ƙara jan kwanaki. Saboda haka in gaskiya za a yi, in gaskiya za a yi, duk wanda ya ce mu ne muke raba kan ɗariƙa bai mana adalci ba. Eh mana, ta ina za mu raba kan ɗariƙa? In abu kace maulidi, mu da mu muna yin sa, kuma muna ciki tun kafin ma a haife ka misali. Ka gane ko me muke, wannan tafiyar mu ce tsohuwar tafiya, ita ce take tafiya har yanzu. To amma in ka buɗi baki kace wai har to ta ina aka raba kan? Me na raba kan? Yanzu misali, sati 2 da suka wuce an yi zikiri a fadan Ƙofar Kudu ko? An yi zikiri a wajen, na Tijjaniya ne. Mu kuma yanzu mun zo za mu yi da wannan. Kullum ina magana cewa da lokacin da abubuwan suka faru na sarautar nan, an riga an yanke shawara ga sarki guda ɗaya. To shikenan ba mu da magana a kai. Wanda duk aka yankewa alaƙar take tsakaninmu da shi, za mu ci gaba da ita. Saboda me, mu duk gidan sarki, duk Batijjani yana girmama gidan sarkin Kano, saboda Abdullahi Bayero shi ya haɗu da Shehu Ibrahim ya kawo mana faida. Haka duk jinin shi a sa muna ganin darajar shi. To amma da aka zo aka ce kowa ma yana da iko na shi, sai waɗansu suka tafi wajen nasu, kuma sai muka zo wajen namu. Kaga ba za ka ce rabin kai. Kuma daman wannan lokacin da yake sarauta shi yake bana izini muna zuwa Wudil muna yi. To yanzu kaga Wudil ba ta ƙarƙashin shi. Haka gidansa yake sai mu je mu yi. Haka wannan ba rabin kai ba. In ka ce, in an zama Maulidin Shehu Ibrahim, shi Ibrahim ɗin nan sai ya saka rana. Shehu Ɗahiru Bauchi ne kan zai saka 'yan Tijjaniya rana ko kai ne zaka saka musu rana in ana bin gaskiya? Don duk wannan jihadin Allah na tuba ka cikin wanda suka taimaka aka shiga ɗariƙan ma. Nan duk almajiran nan ma saboda su shehin suke zuwa wajen. Ko? To da kai ne kenan kake neman abun nan, neman jayayya. Saboda kai ne mabiyi har yanzu. Ba Ibrahim kake bi, ni yanzu tafiya na da nake Shehu Ɗahiru Bauchi ne. Saka in ka ja ta, ka ja da shi ne. Ba da ni ka ja ba. Eh mana, kai halifa ne ko ɗan halifa ko kai baka da iyayen, Allah ya ji kansu. Amma wannan har yanzu halifan na nan na Shehu Ibrahim, wanda Shehu ya ba wa sirri. Saka in ba shi ya ce duk abin da nake sai ya ce ai. Saka mutane su yi magana irin ana raba kato irin wannan kuma yana kawo mutum su'ul adabi. Ka gani yanzu a tafiya da ɗariƙan Tijjaniya muƙaddamin ka ta maganganun marasa kyau a kaina, tsakaninka da Allah, Allah ba zai barka ba. Ba wasa. Haka ba ruwanka, ka yi shiru ka sallama. To me aka raba ka? In maulidi ne, mu muna cikin wanda aka fara maulidin da mu. Ko? Don yanzu da mu zo mun yi maulidi kuma sai ka ce mun raba kai. Sai ka ce akwai dalilin da ya sa wataƙila mu ɗin muka hango wani abu kamar zai zama rigima. Amma in ka zo gaskiya ta Allah ba kai saka faɗi haka. Haka babu rubuwa da ɗariƙan Tijjaniya, babu cewa ana haɗa, babu. Ra'ayi ne nawa na yi kuma bai raba mu da ni da kai ba. Ka gane kenan. Saboda haka mutane su ƙara duba magana cewa ana raba kan jama'a. Ana raba kan jama'a da ɗariƙa, ba raba kan jama'a ba.
Shin akwai faɗaitarwa da kullum ake mabiya da musamman na yin zikiri cikin lokaci kankani, za a tara zikiri lazimi na safe misali da na yamma da kuma zikirin juma'a da sauransu a kankanin lokaci? Wacce faɗaitarwa za a yi wa mabiya ɗariƙa musamman yadda za su samu Allah?
To ba ba mafiya ɗariƙa gare ba, ga dukkan musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jikin ɗan adam akwai wata tsoka, in ta yi kyau mutum ya yi kyau, in ta lalace mutum ya lalace. Ya ce zuciya, zuciya ya zama komai na tsatsa. Za maganin tsatsan zuciya yawan la ilaha illallah. To saboda haka general muna kira ga mutane su yawaita azkaru, su yawaita salatu la ilaha illallah. Tijjaniya kuma kamar yadda akwai mazhaba malikiya, hambaliya, ya sunan su, shafi'iya da wayannan, ka gane ko, da Hanafiya. Wannan kaga da muka taso kowane shehi, amma tafiyar ɗaya ce, amma kowa da almajiran shi, ka gane kenan. Saboda haka almajirci, don na zo almajirin Shehu Tijjani ba wani abu ba ne, sai kuma ka zo almajirin Shehu Abdulkadir Jilani ba wani abu ba ne. Kai kuma baka son duka, kai ka fahimce su, kai baka son a ce kai belong, you are belong to any tariqa, but you are not belong to any malam. Ba za ka zaɓi kenan. Saboda haka yawan istighfari da satan la ilaha illallah ba wai sai dan dariƙa ba. Ina cewa mutane in ce ka ɗauki abun da aka faɗa a ɗariƙa, salatin annabi da la ilaha illallah da istighfari, da safe kai adadi, ka gane, da yamma kai adadi, kai ta yi kai ba almajirin Shehu Tijjani ba ne. To in Allah da zuciyanka shekara mai zuwa abin da kake jin nan na kiyayya da na bayan Allah, za ka Allah ce maka. Ba wai sai ka shiga ɗariƙa amma ɗariƙa wani watan wata alfarma ce na bayan Allah. Allah yana da waliyai, shiga cikin su, ka gane. Yanzu misali kamar ni ne a ce ga wani gwamna, ka gane, ni abokinsa ne da jama'a ta, mun zo za mu yi tafiya, ko kaga da ni da jama'a ta da jama'an gwamna ba mu da matsala a airport, za a mana VIP treatment saboda wannan mutum guda ɗayan nan. Kai kuma in ka zo ordinary ba ruwanka, ka jira a mana VIP ɗin mu shiga, kai ma ka zo ka saka tinka ka shiga, ba dole ba ne. Amma you no belong to them, sai ka samu wannan matsala ko. Daga ranar lahira waliyai suna da irin wannan alfarma. Wanda aka mu muna ƙarƙashin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, muna neman Allah ya ba mu albarkacin su. Ba wani abu ne, everything is komai daidai ne in ka bi da hankali aka maka bayani, la darara wa la dirara, ba cutarwa. In an maka bayani, la ikraha fi din, ka fahimta ba ka fahimta. Amma abin da ba a so kai ta zage zage, kai ta la'anta, ba ya saka wannan istighfar na kai kana addini, mai ruwanka da ni? In Allah ya halitte ni ma kafiri ne ma, mai ruwanka kai? Ai ba a ce kai ta ce mun kafiri, a kai mun wa'azi har da daɗin abun kan zo shiga. Amma a cewa a cikin mutum yana zagin su Shehu Tijjani, yana zagin Shehu, yana zagin manyan manyan wali, Shehu Dan Fodiyo, a wani hujja? Mutanen da suka yi yaƙin addini, to ka tabbata akwai wani tarko, mutane ne suke son ake son a raba mutane da malamai a shiga sharholiya. To shi yasa muna kira ga yan uwa da musulmai gaba da yawaita zikirin Allah, istighfari, sa la ilaha, subhanallah, alhamdulillah, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim. Kullum da ya zama baɗinka cike da zikirin Allah, shine arziki wannan shine.
Kaukala, a baya akwai lokuta da dama waɗanda aka ga haɗakar malamai daga ɓangarori daban-daban sun ziyarci fadar shugaban ƙasa, wanda an tattauna akan abubuwa da dama, misali musamman abin da ya shafi al'umma da ƙasa baki ɗaya. Kamar tun a wancan lokaci ta yiwu ba a taɓa samun wata dama da aka ɗan yi ƙarin bayani gamsasshe irin haka ba. An ga malamai daga ɓangarori daban-daban. Kamar me kuka kalla da kuka ga ya kamata a ce na nan ya zo, na nan ya zo, a kau da bambance-bambance domin a kalli maslahar al'umma, har ma a yi takakkiya zuwa fadar shugaban ƙasa a gaya masa abubuwan da wataƙila ba ko da yaushe yake jin irinsu?
Eh to kaga shi irin wannan alaƙar ta ita ce ake cewa haɗin alaƙa ɗin ta tana da kyau. A gani duk abun da ake ciki, ni na wakiltar Sheikh Ɗahiru Bauchi, wanda shi kuma na wakiltar Tijjana. Saura kowanne yana wakiltar abin shi. An zo ne ana magana harkar duniya. Ka gane kenan. Ba harkar aƙida ne aka zo da ita ba. Mu haɗa kanmu, ya za mu taimaka wa al'umma. Don warewa warewa da ake, mu haɗa kai mu riƙa wanda za a taimaki al'umma, mu ga abubuwan da za a tsatsara, ka gane kenan. To wannan shine abu ne mai kyau. Kuma yin sa kamar yadda muka shi yake faɗa ne kullum. Eh, shi haɗin kai irin wannan haɗin kai na fahimtar juna. To a irin haɗuwan da ake, musamman mabiya za su iya samu, mabiya za su iya samu, ka gane, za su iya samun sassauci da yawan kafirce kafircen nan da yawan zage-zagen nan, tunda muna ga ana ganin mu tare da manya, ana ganin mu da juna. Eh, haɗuwan yana da kyau irin wannan, amma muna haɗuwa ne kan harkar ya za a taimaki al'umma da sauransu.
Amma ba wai kowa ya bar aƙidar shi ko don a zo a haɗu, a'a, kowa na aƙidar shi. Kamar mutane suna cewa shi yakan ba da wata misali da yakan ce mu abin da yake faruwa a zo a zauna waye waye, ya ce mutum ne akwai mai cin alade, akwai mai cin kare misali, akwai mai cin ragogo. Sai ce to yanzu da kawai a zauna lafiya haɗa kai, yake na ma zuwa dafa abun a cikin tukunya ɗaya. Sai ya ce a ba ya adalci ba, abin da ya kamata in zo da kare na, ka zo da aladenka, mai rago ya zo da rago, mu zauna kan tebur, kowa ya dafa abun shi ya zo da shi a gida, mu gama cin abinci ko mai shawara a mu haɗu ko a dafa mana abu ya shi ya ce ko roman ba yadda a sha tare ba. To shine shi haɗuwa na aƙida, kowa da irin aƙidar shi, amma akwai sassauci, za a samu sassauci na a irin wannan haɗin kan yana taimakawa sosai, kuma yana a zaunan haka su mabiya yana ƙara kawo musu sanyi, ko da haɗu na sha shayin a tashi zai kawo sauƙi a cikin zafe-zafen zage-zagen da ake. Kuma daga haka ne zaka fahimci, a gane, daga haka irin zama ne ya samu fahimci juna, insha Allah.
Kan kala a ƙarshe, menene saƙon shehi ga sauran al'ummar musulmi da ma 'yan uwa Tijjana?
Yawa gaba ɗayan mu kamar da na faɗa da farko ne, sako ga musulmi dole a tsaya mu ji tsoron Allah cikin abubuwan mu, ko mu titi mu zauna mu yi tunani, mu daina wannan sharholiyar, kowa ya kama kansa ta ba ba zai, dole sai an haɗu. Har ta gwamnati ba za ka, hatta gwamnati ba za ka ce mata komai ita za ta yi ba, amma da haɗuwan mu nan na community, a gane, ya mu yi community mu, ya za mu taimaka wa kan mu riƙa na community can, mu riƙa karɓo taimakon daga wajen al'umma, daga wajen gwamnati, mu taimaka, mu riƙa zama muna sanin me ake ciki wa juna, babban abu kenan. Sannan a ji tsoron Allah cikin komai, mutum ya ji tsoron Allah, kar mu tsaya saboda wani abu ɗan ƙarami na rayuwa, ko shekara miliyan kai a duniya, shekarun da za ka yi a lahira ya ninninka su. Me za ka bar lokacin ka mata'un qalil? A wani waje Allah ya ce mata duniya mata illa mata, bata ma kai qalil din ba. Wanda kuma mutane su ji tsoron Allah cikin al'amuran su, kowa ya ji tsoron Allah cikin abin da yake, kuma ayi ta addu'a, ayi ta addu'a, ayi ta addu'a, kar a sauka. Kullum ayi ta roƙon Allah, ayi ta gode wa Allah, na roƙon shi cewa yayi masifu, ya yayi dukkan bala'i, ya kawo mana alheri, a hannunsa yake. Kuma kullum kowa kuma jama'a kuma su ta tunani yadda za a taimaka wa juna, don dole ne sai an sake yanayin abin da ma yanzu ka duba matasa sai su ga kamar su zuwa watsa masu kenan ma za su kama, saboda manyan har yanzu a suna ta rikici, ka gane, akan rayuwar duniya. To na baya kuma me za su zo su yi? To sai mun haɗu muna tattauna irin wannan, muna harhaɗa shawara, ana saka ajanda yadda za a taimaki al'umma don a gyara, musamman kan ilimi da sauransu. Muna kira da Allah taimake mu, gwamnatoci Allah ya ba su sa'a su abun nan ɗinsu, Allah ya saukar musu da tunani yadda za mu taimaka wa junanmu, su ji tausayin al'umma tunda Allah ya ba su amana. Shi kuma Allah shi ke sa mulki, muna roƙon shi kullum ya saka mulki ma hannun mutane masu tausayi, har mu ga yadda za mu yi. Allah ya taimake sa mana albarka cikin al'amuran mu gaba ɗaya. Shi namu Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ja kwana mu samu albarka da shi mu da suka saura, sauran al'umma gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, Allah kuma ya maimaita mana wannan irin taro da ake yi. An mutane su gane ba wai taro ne na rabin kai ko a ce me yasa, a'a, taro ne dai ga yanda tsarin yake, taro ne duk ɗaya ne, wannan yayi jiya, wannan kuma mun je mun yi jiya, ba tare da cewa wai a'a don ba ma son mu je can ko ba ma son mu je na, a'a, al'amari ne ya faru, sai kowa yana wajen, yana zuwa wajen nashi, a gane kenan. To dukkan mun zo, ni yanzu na zo wajen wannan, ana ce na raba kai, kai kuma da baka zo wajensa ba kana wajen wata, me yasa ba ta raba kai ba? A gane magana? Eh, waɗansu da yawa, a gane, suna zuwa can ba su taɓa zuwa wajen wannan ba. Misali kenan. Ko ni kuma na taso na zo wajen wannan, da suka ce kuma an raba kai, kai da garin kuma ɗaya baka bashi martaban babansa da ya shekara wajen 50 yana riƙe da wannan harka ba. Misali, kuma a matsayinka na malami bai kamata ma ka zauna waje ɗaya ba a matsayinka na shugaban. Ya kamata yanda aka yi wannan, ya kamata shugabanninmu su je nan su je nan ne, su malaman addini duk inda ta faɗa sai a yi ta wannan. Misali kenan. Allah ya taimake mu, ina ba mu sa'a.
Ina godiya kan.
Assalamu alaikum warahmatullah.